Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
To ta yaya za a yi, sarkin baka, a gano waɗanda suke aikata wannan abu?
Kuma ita da kanta idan ta ga wanda ya mata wannan abu za ta gane shi, ko da ko cikin duhu ne.
Subhanallah, lafiya me yake faruwa haka?
Me haka? Ki bar ni mana in ji da bala'in da masifar da na jefa kaina a ciki.
Ina ce damuwanka shine damuwanka. Shi yasa ni ma ban damu da damuwanka ba.
Uban shi zai shi. Mudi uban shi. Ka ji mana.
Uban shi bara ka mana.
Salamu alaikum. Ko ba kowa ne a gidan ne?
Yawa, amma dan Allah Malabaran, a ce mai ban lafiya. Yanzu haka zawo na kusan 45 yau yau ɗin nan.
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
Na gode malam.
Ke dawo nan, dawo nan, dawo nan, ke mai ruwan dogayen nan, ke koma nan. Tsaya assembly. Mai gari ne ya turo ni, ya umarce ni in tafi da ku fada. Yanzu nan in tafi tare da ku.
Ni ko ita dan ba a gidan nake ba.
Dukanku, dukanku.
Ai kin ga abin da kika ja mana nan garin surutun tsiya. Kaman ke wai ke kina kishi mijinki ne ma in tambaye ki?
Ke! Ni ba ruwana, ke mijin ke ke ƙara fada.
Dukkan mu yake ƙara. Ai ke kika haɗa ni da Malam Ladan. Ko ƙarya ne?
Ni duk wannan cece ku naku ba zai dame ni ba da ke mai ruwan dogaye. Wucewa za ku yi mu tafi gaba ɗayan ku. Kun san kiran mai gari ba wasa ba ne. Za ku wuce mu tafi ko sai ranku ya ɓaci gaba ɗayan ku. Kauci. Mai ruwan dogaye, daga ni ma laifin ki.
Wallahi munafukin Allah ne ya shuce ni, ya shi amana na aradu.
Wallahi assalamu alaikum.
Kai.
Allah ya baka yawan rai, ga suna kawo su.
Waɗiya ce aradu. Yau ƙaryanka ta ƙare aradu. Munafuki ya aradu.
Ina zuwa ɗan Fulani. To ku, ƙaran da ake muku da zargin da ake muku, kuna bin mazan mutane ga duk inda suke.
Ranka ya daɗe, ba haka ba ne.
Menene?
Wai dan ya zo ya same mu muna faɗa da Halima akan kuɗin adashi shine ya ce wai muna bin mazajen mutane, ya zo ya mun shari. Kuma shi wancan madan ya shayi mun magana in yi banza da shi, ya ce yana so na, shine suka haɗa baki suka zo suka mana sharri.
Ranka ya daɗe, zargi ne kawai irin na san ƙira.
San ƙira.
Allah ya taimake ka.
Ban maka faɗa tare da jan kunne ga irin wannan ba. Eh? Me ya sa ba ka ga abu ba har ka zo ka ƙaro, har ka zo ka kawo ƙaran matan mutane da bisa suna wannan abu? Abin ƙi, abin murgunya kama. San ƙira, ban gaya maka ba.
Allah ya taimake ka.
To a gaskiya zan hukunta ka fiye da yadda yake tsammani, tunda na ja maka kunni kuma ne maka kashe ji. Zan hukunta ka. To kaji.
Aradu mai gari, ka bani dama in sa laɓe in yanka wannan a wannan kaɗo.
Dakata tukuna. Ka tashi ka bani wuri.
Allah ya taimake ka.
Yawwa, sai na hukunta ka.
Allah ya taimake ka.
San ƙira, a fita. A fita san ƙira.
Aradu, ka ban dama mai girma sarauta Aradu.
Wannan hukuncin ranka ya yi daidai. Su matan miya za a yi da su?
Ko kuma tun daga irin abin da kuka ce kenan kuma ba a tabbatar da wannan abu ba, na kori wannan shari'a. Yawwa.
Ni ma ya kamata a kori A haɗa da shari'a ta a kora.
Ku je, na sallame ku.
A sha su ya radu a zaka kama ka ɗakin matanka, kai munafukin Allah ne Aradu, ka ci amana aure Aradu. Ka ban dama kawai sa laɓin yanka shege Aradu.
Dakata, dakata, kai mudi. Shin kana da shaida?
Aradu na kama shi a ɗakin matana fa, mai kashe gidana don uban shi. Shage matsiyacin kaɗo kawai.
Yawwa.
An ce ma fada ne, ba a zagi a fada.
Kai hatara hatara.
Dakata tukun.
Kai haƙuri sarauta, Aradu ya baka haushi ne Aradu.
To a nan tunda baka da shaida wannan ya wuce, amma za mu hukunta shi akan ya shiga ɗakin matarka. Wajibi ne mu hukunta shi kyakkyawan hukunci saboda ya shiga ɗakin matarka ba tare da izininka ba.
Ya yi daidai ranka ɗe.
Allah shi dai mai yanzu ya shiga ɗaki na a banza kenan. Ka ba shi mana.
Ai shine na ga maka za mu hukunta shi.
Yawa. Kurin.
Ya shiga ɗakin matarka ba tare da izininka ba.
Gado ɗaya suka zauna da matana ba Aradu.
Nan ba fada kake.
Kai dan Fulani ai shiru a fada ake.
Zan hukunta ku ku duka.
Za a hukunta.
Ka bari a neman maka haƙƙinka na wannan abu? Eh, ka yi haƙuri, ni zan hukunta shi. Yawwa.
A hukunta Malam Lado.
Dole.
Hukunta shi yanzu yanzu nan.
Ina bulalan nan.
Ai hukunci kure illa bai ya bar garin nan. Shi ne babban hukunci.
A mai bulalan
Tunda ba shaida. Ba a me na bulalan
A bani dama da ko saur kai sarki ya ce a ɗauko saur kai.
Leman.
Na'am, yalla bai.
Bacin haka ba saboda bulalan za a yi mashi a kore shi nan garin ya bar garin nan saboda nan gaba.
Yawwa.
Duk gefe gefen nan inda aka ji labarin shi to a kawo mani shi a gurgunce an kare da mai kafa.
An gama sarki.
To yalla bai, idan an kore ni wannan gari zani nan ne mahaifata, nan na tashi na girma.
Amma kake abin tsiya?
Shi dai ya mun shairi.
Kai shari gidan matanka?
Mati kai ba za ka yi magana ba.
Mado, tattare shi ka tafi da shi, tattare shi.
Allah Sai an kai shi bakin boda.
Aradu.
Kan wajen shanu.
Za ka shi ubanka kaɗo, matsiyacin kaɗo kawai. Ai, rai shi ya ɓaci ne Aradu. Ai sarki.
Ma wannan hukunci duk da ka ɗauka ya kyau.
Yawwa.
Abin da ka ɗauka ya yi daidai ranka ya
Saboda Allah.
Adalcin kenan ai.
Adalci kenan.
Saboda Allah fa.
Sarki, Allah ya taimake ka.
To na gode.
Zan koma ranka ya.
Da ka baka dama na ko ka sauru kai mashi Aradu.
A'a, ai ba haka nan, kaga an yanke hukunci daidai da karanci da ka kawo a daure ma.
Ai daidai.
Ai kaga maulakanta shi tunda kake to a daure da shi kowa na kallo.
Kowa na kallon
Haka ne sarki.
Kuma ni ne yanke hukunci na ce a fita da shi garin.
Haka ne. Kai shekara 1500 Aradu sarki kana sarauta.
To.
Yawwa, Allah saka fi haka. Ai mu muna so mu riƙa ganin sarki mai adalci. Duk wanda yayi ayi masa, wanda ya taka taka shi. Haka ya kamata rayuwa dama ai koko.
Haka ne.
Yawwa.
Haka ne.
Muna jin daɗin wannan Aradu. Saboda haka kuma zan maka biraɗa. Yawwa, za ka maka biraɗa.
Menene?
Yawwa, za ka sha madara ka shi ko?
To.
Yawwa, kaka damu. Yawwa. Aradu. Allah Aradu. To bari ka koma ko?
To.
An ga yamma ta yi, aka je ka ɗaure maruka. Za mu shanye madaran gobe da safe ko?
Yayi kyau.
Yawwa. Mi kawai da ke sai mi bauɗe wallahi.
To.
Yawwa.
A'a.
Ai yayi wura kai.
Sauka lafiya ko?
Yawwa.
Yawwa.
Ai mina na bello ai. Ai ka do in ya laifi a buga shi Aradu.
To.
Yawwa. Buga shi da lagyal.
Liman, ai haka yafi.
To ai dama shine adalcin. Duk wanda ya laifi a mai hukunci daidai abin da ya aikata. Kana je yana tambaya wai nan fa garin ta shi menene menene. To kana aikata laifi kana shiga gidan mutane ba izini. Kaga ko baka yi wani abu ba, shigan nan ba izini laifi ne.
Sauyin ƙaddara a sauyin ƙaddara.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannan kuma ina
Lafiya lau. Ba gajiya.
Ya aiki?
Aiki da godiya.
Kawo mana mu taya ki Umma.
A'a.
Ba Umma, kin san ai ba
Ni ina sa 'yan mata aiki irin haka ai sai mu. Sannu. Yawwa. Ai ta fita tuntuni, ni na ɗauka ma ai kuna tare.
A'a, ba ma tare tunda muka haɗu da ita a dandali, ba mu fara haɗuwa ba.
Ikon Allah. Amma na san dai ba ta jimawa Hafsat in ta fita. Insha Allah nan ba da jimawa za ta dawo.
To shikenan. Mun baki lafiya.
To.
Mun je sai mu duba ta a waje.
Wa dan Allah in kun ganta. Ki ce ta yi maza ta
To insha Allah za ta.
To Allah ya yi albarka.
To a gaida.
Ku gaida gida.
Sai an jima.
Hafsa, mun gode da gudunmawar da kika ba mu. Allah ya saka miki da alkhairi.
Na gode sosai, ni ma ina fatan za ku taimaka ma wasu nan gaba.
Insha Allahu mu ma za mu taimaka ma wasu kamar yadda kike ba mu shawara. Amma Hafsat, ina son in tambaye ki. Mun je gidanku jiya da safe ba mu same ki ba, ki ko ina kika shiga a garin nan haka?
Wallahi fada na je.
Fada kuma Hafsa, kina mace me ya kai ki fada?
Ah, Indo, wai dama mata ba su da ikon zuwa fada ne?
Mata suna da ikon zuwa fada, amma ba ƙaramin abu zai kai mace fada ba a wannan garin.
Kun yi kuskure babba, sabida bayan rabuwanmu da ku, ba ku san abin da ya faru ba.
Haka ne, ba mu san abin da ya faru ba saboda muna tunanin babu abin da zai same ki bayan mun dawo dandali.
Inda kuka yi kuskuren kenan, saboda tunaninku bai zo ɗaya da abin da ya faru ba. Jiya da na tashi tafiya gida bayan kun raka ni, na haɗu da wasu su uku. Suka nema su.
Ya haƙuri Hafsa, me yake shirin faruwa?
Me yake shirin faruwa Hafsa?
Me ya kuma faru?
Ki haƙuri.
Dan Allah ki daina wannan kuka. Kin san ba za mu ji daɗi ba idan kina kuka, mu ma sai mu yi kuka.
Ki haƙuri.
Ki haƙuri Hafsa. Shi ɗan adam an san shi da haƙuri, ke fa kike ba mu shawara duk abin da ya same mu a rayuwa mu rinka haƙuri.
Ki haƙuri.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Ki haƙuri Hafsa.
Ki yi mana bayani sai mu fahimci inda kika dosa, amma kina kuka ne mu kin bar mu a cikin duhu.
Ai shi ne.
Ki haƙuri Hafsa.
Ki haƙuri.
Mu kin bar mu a duhu kuma baki mana bayanin komai ba. Duk kin sa hankalinmu ya tashi. Dan Allah ki yi shiru Hafsa.
Ki mana bayani ma.
Haba Hafsa. A gaskiya inda wannan al'amari da kika gani yayi tsamari. Mu je gida mu gaya ma Umma abin da yake faruwa.
Gaskiya abin da ya kamata kenan.
Allah ya sauke. Ki haƙuri.
Mairo!
To ina ne yarinyar nan ta yi? Ina ganin ba ta yi nisa ba. Mero!
Sauyin ƙaddara, a sauyin ƙaddara.
To, kun ga ƙawaye na, shi yasa na gaya muku in ire-iren abubuwan nan suna faruwa a sanar da iyaye.
Haka ne.
Idan iyaye ba su ɗau mataki ba, a sanar da mai gari. In shi ma ya gan ba zai iya ɗauka ba, sai a sanar da hukuma. Ai akwai hukuma.
To, ki ce dama haka abin yake?
Haka ne mana.
Ki ce ana zalunta mu a garin nan.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi.
Shi yasa kiga kundin mulkin ƙasa ya ba ma kowa yancin shi na zama ɗan ƙasa.
Haka ne.
Yancin cin abinci, yancin mu'amala da mutane, kuma yancin kare kanka. Sabida ba za a ci gaba da ire-iren abubuwan nan a ce ba za mu ɗauki yanci ba.
Gaskiya
Dole mu ƙwato ma kanmu yanci, saboda ba wanda zai ƙwato maka. Bacci zaka yi wani yana can? Shi zai ƙwato maka bayan kai yake faruwa da kai?
Gaskiya tunda kai aka cuta ko mutum ya ta.
Wallahi kuwa.
To kun gani, shi yasa nake ba ku shawara ku koma makaranta, saboda duk ire-iren abubuwan nan ba za ku san shi ba sai kun koma makaranta. Shi yasa na ce muku ilimi yana da mahimmanci sosai.
To ai mu ca muke yi mata ba su da wani yanci, dan da an zalunce mu kawai sai dai mu yi haƙuri. Ki ce a shi abin haka yake.
Haka yake mana, ai muddin ka san yancin kanka kuma ka san inda zaka kai a ji kukanka nan zaka kai.
Amma in ka zo na shiru, wa ya san da damuwan?
To yanzu misali idan an cuce ni, ni a matsayina na mace, wurin wa ya kamata in je in kai?
Shine na ce sai ki sanar da iyayenki. In ba su ɗau mataki ba, ki sanar da mai anguwa ko mai gari. In shi ma bai ɗau mataki ba, akwai hukuma wanda suka san darajar ɗan adam kuma suka san yadda za su yi su ƙwato mishi yancin shi.
A to, in dai haka ne ko, in Allah ya yarda za mu koma makaranta kuma za mu sanar.
To, insha Allahu za mu koma makaranta. Kuma za mu gaya ma ƙawayenmu don duk wanda aka zalunce shi ya kai wurin hukuma.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ko.
To, mun gode da shawarar.
Kun ga? Shi yasa nake son ku sai na gan ku a birni.
To, Allah ya bar mu tare.
Wa zai ga su Indo a makaranta? To shikenan. A gaida su mama.
To,
Bari mu je in raka ku.
a ba a gajiya da kin yi zaman ki ma.
A'a wallahi, bari in raka ku.
To, shi kenan, godiya ne. Indo, a gaskiya kullum ina tunani.
Tunanin me kuma?
A'a, kamar yadda rayuwarmu ta canza mana, ba kya gani yanzu komai namu ya fita daban a ƙauyen nan?
Gaskiya kam, gaskiya ilimi fa na da daɗi. Sosai ilimi na da daɗi.
Hmm. Allah ya ma Hafsat albarka.
Gaskiya har mu koma ga Allah ba za mu mance da ita ba. Saboda
Jibgan yadda ta nuna mana cewa ilimi yana da amfani, gashi mun koma makarantar nan kuma mu muka amfana da shi.
a sosai ma a shawaranmu ya kusa. Amma za mu yi ƙoƙari mu yi ilimi mai zurfi kafin mu yi auren nan.
Ai insha Allahu ma ko da mun yi auren Allah yadda zan ci gaba da karatu. Kin san fa ilimi bai ƙarewa.
Eh to, haka ne, ilimi bai ƙarewa amma kin san matsalolin a gurin mazajen ne. Ta iya yiwuwa ka yi alkawari da su a waje kuma da zaran ka shiga gidansu sai su ce ba haka ba. Maganan karatu.
To, haka ne kuma dan wannan, amma kuma ke ma kin san dole fa mu duba masu ilimi.
Kin gani? A sosai ma?
Wanda suka san darajar karatun nan. Saboda in namiji bai san darajar karatu fa ba zai baki ki ba ko ko.
A sosai ma, Bahaushe.
Kin gani mun fita zakka a cikin ƙauyen nan duk inda muka yi, musamman idan muna ɗan English ɗin nan, Turanci, come go.
Ai fa gaskiya abun fa da daɗi.
Ah.
Sauyin ƙaddara, a'a, sauyin ƙaddara.